Sai koma gidan Annabi sama gaba ɗaya da zama. In dare ya yi sai je ya zauna. Da Annabi sai ya yi motsi sai ya ce me ake so, sai ya yi. Ran nan dai yana taka sai Annabi alaihi sai ce kai Rabi'atu, kana ta wannan al'amari kana ta hidima, shin ba za ka roƙe ni alfarma na maka ba? Sai ya ce zan je na yi shawara. Har ya fita ƙofar gida sai ya dawo. Ya ce ya sai ce na fasa shawara. As'aluka murafaqataka fil janna. Ina roƙonka kai min alfarma na zama ɗan cikin gidanka a aljanna. To kalmar magana ce mai nauyi. Sai Annabi ya ce awa gairu zalik, ba ka da wani abu ba wannan ba? Sai ce shi kaɗai nake so. Sai ce to a'in ne ala nafsika bi kasarati sujud, ka taimake ni da yawan sujada za ka kai. Wannan haka matasa suke. Aka dinga tahowa kana bi kana bi kana bi har zuwa in taho mana zuwa su Shehu Muhammad Bello dan Shehu Usman dan Fodiyo, shine namu nan wanda shi aka yi ana ce da shi saurayi mai zama, ga karatu ga usuli, ya karantu kuma jarumi ne mayaƙi radiyallahu anhu. Shehu Muhammad Bello ya yi karatu, shi ya rubuta tarihin ƙasar Hausa a littafinsa Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukurur. Ya yi takamisi na Bana Su'adu, waƙar da wannan ya yi a gaban Annabi alaihi salamu, Ka'ab ibn Malik. Bana Su'adu fa qalbil yawma makbulun mutayyamun isra lam yud matbulun mutayyamun isra lam yud makbulun, sai ta kamisinta. Sannan wajen yaƙi bai san wasa ba. Da aka gama jihadi, Shehu Usman ibn Fodi ta gama daula bi rahmatihi, sai ya raba ƙasar biyu, sai ya ba Muhammad Bello ɓangaren gabas, sai ba Modibo Abdullahi ɓangaren yamma. Su suka karɓi abu suke yi, suke tafi da duk abin da ya shafi mulki, sarauta, harkar jihadi, harkar rubuce-rubuce da koyar da ilimi, su suke. Shi Shehu Abdullahi ƙanin Shehu Usmani ne. Shehu Usmani ya ba shi shekara 4, Muhammad Bello ɗansu ne. To Muhammad Bello ya yi karatu, Shehu Usmani ya yi amfani da shi da ƙuruciyarsa da kuma ilimin. Idan aka rubuta wa Shehu Usmani takarda, aka yi amfani da harshe mai zafi, aka yi amfani da tsinin baki, to Shehu Usmani sai ce ina matashi, matashi da karatu, kai za ka ba da amsa. To zai bi sa'an bisa'in, kwabo da kwabo sai ya rama. So da shi ba babba ba ne, ba zai raga ba, ba zai kawai zai ɗauki alƙalamin sa ita yin wannan. Akwai ran da bana mantawa, muna SAS, akwai ɗan ajinmu, ga kujera ta ga tasa, kakanninsa ne suka rubuto wa Shehu Usmani takardar. Da aka ɗauko amsa da Shehu Muhammad Bello ya wayar, ya ɗauki littafin nan sai ya jifa da shi. Sai ya ce wannan irin maganganu da ya faɗa, ai sai ce ba mutanen kirki ba ne. Aka yi bi shi daki daki, kalma da kalma yake ɗauka. Ya ce ya ajaban minkum ba da an kanar lakum taqdima fi dini wal ilmi. Sai fara naƙadi, yana su kansa da logic. Ya ce ka ce ba da an kanar lakum taqdima fi dini wal ilmi, da a ce muke da ilimi yanzu babu. Ya za ka yi da maganar Annabi alaihi salamu la yanzu Allahu ilma intiza'an? Ya so mu rushe shi. Ya ce ka ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Sai ce shin ka san ma me yasa Annabi ya faɗi haka? Sai da ya rubutu ya fi shafi 30 akan bayanin me ma'anar khairul quruni qarni. To amma in aka saka lumana ba a yi tsinin baki ba kuma aka saka ilimi, to sai ce ina Modibo Abdullahi, kai zo ka rubuta abin da ba zai turu ba, sai ya zo ya rubuta. To haka Shehu Usmani abin ya taho. To matasa haka ake yi, haka ake karatu, haka ake mai da hankali.
Ba a yin sakaci da abin da ya shafi rayuwa, kuma ba maganar ƙiuya a tsarin rayuwa. Komai ana so a ɗora ka a kai, ka kwatanta ka iya. Don haka ana barin matashi ya sake, yi wasa, jikinsa ya saki, ya samu cikakkiyar lafiya, ƙwaƙwalwarsa samu cikakkiyar lafiya. To yanzu duk akwai matsala. Da in ka fita nan, duk inda ka duba matasa ne fululu, fili ne na Allah Ta'ala kurum. Kowane irin abu ake so a yi sai a yi. In dare ake so a yi za a yi, in bal ake so za a yi, in jifa ake so, in harbi ake so za a yi, ba abin da ba a iya ba. Tako-tako sai a yi, kwara-kwara shi ma sai a yi. To duk an samu wannan, saboda haka rayuwa sai take yin kyau. Sannan duk unguwa a haɗe suke guri ɗaya. Ba wanda ake jin tsoron haɗuwa da shi saboda gidansu da tarbiyya. Duk wanda aka ganka da shi ba za a damu ba. In ka tafi gidansu aboki sai ka je ka kai kwana da kwanaki. Baba ya je sai ya baro ɗebo kayan sai ya komo gidanmu. Sai kwan bakwai mahaifiyar ba ruwanta da shi. A nan zai shirya sa kayan sai tafi makaranta. An gama idan ya zaman sa. Saboda ba a jin tsoro na cewa za a haɗu da wani yaro a lalace. Sannan duk wani wanda yake babba in ya ga yaro ya yi ba daidai ba zai ɗauko tsumangiya ko igiya ya sassabga masa ya kore shi gida, ko in ya ga da safe ne ya kai shi makaranta. Ya kai shi makaranta allo, in ta boko ce ya tafi da shi. Ali Galadima yayan mu Allah ji kansa. In ya ga kai zazzabga yaro tsumangiya sai ya tafi da shi makaranta ya saka shi ya rijista sai masa kaya ya koma gida. Daman da ya ga ce duk inda kake dan fage ne dan uwana ne kai ko ban san ka ba. Zazzabga masa bulala ya kai shi sai al'umma ta zama daidai. An ce ɗa na kowa ne, kowa zai tarbiya, amma in aka ce ɗa in aka masa faɗa iyaye za su yi zawaro su ce an takura wa ɗansu, abu ya lalace. Dan a yanzu halin da muke ciki, idan yaro zai yi abin da zai faɗi ya karye, in ka hana shi sai uwarsa ta zo ta zazzage ka, sai ubansa ya daina magana da kai. Amma in ka bar shi kai almundahana ya faɗi ya karye, in ka je duba shi wai kai sunanka masoyi, wane ma ya zo ya duba shi, kaga hauka kenan. To in ana son matasa su ba da gudunmawa sai iyaye su ma sun ba da wannan gudunmawar. An kuma saita tunaninsu kowa rayuwarsa me za ka ba da na gudunmawa ba me za ka samu ba. Daga ran da aka koma me zan samu to abu ya lalace. To wannan kenan. To abin da zan faɗa, abin da su matasa suka yi a tarihi gabaki ɗaya. Wannan lokacin da mutum yake ƙuruciya tun daga 14 abin da ya kai har 57, mutum yana cikin ƙoshin lafiya da ganiya. Zai je abinsa ya gama ya dawo ya kwanciyarsa ba inda zai masa ciwo. Saboda haka in sallah ce zai yi iya yanda yake so, in karatu ne zai yi yanda yake, in fatauci za shi duk abin da ake, in soja, in ɗan sanda, in mai gina da lokacin yi. Amma in bai kai wannan ba ba zai iya ba, in ya wuce wannan kuma shi ma ba zai iya ba. To wannan gaɓar ita ake so mutum ya amfani da ita ya ba da gudunmawa. Shi yasa Abul Hasan Tihami yake cewa wata raqadu khayla shababi wa hazaru an tustaradda fa innahunna awaru. Ku hau dokin samartaka, ku hau dokin samartaka ku yi gudu, ku ji tsoro, ku yi hattara kada gobe ƙiyama a zo da daidai kwanakin da kake matashi a je a tare ta fanko ba komai a cikinta. In mutum ya samu haka ya yi asara, domin abin da yake so zai yi in yi wannan lokacin ya wuce ba zai iya ba, ba zai samu dama ba. Amma yana cikin wannan ganiyar to ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka tarihi ya nuna mana matasa a kowane lokaci su ne suke ba da gudunmawa. Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu, Ubangiji ya gaya mana lokacin da ya kakkarya gumaka, sha suke sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi ana ce Ibrahim shi yayi wannan aiki. Kaga lokacin da samartaka yayi wannan. Sannan daga cikin abin da samari suka yi shi ma Akwai Ashabul Kahfi, su ma matasa ne, suka kalli abin da ake ciki, suka yi amfani da basira, ba su tada hatsaniya ko su ɗau makami ko su yi tawaye haka. Suka ce su dai ba za su bauta wa wani Allah ba, ba za su bauta wa wani Allah ba, ba za su bauta wa wani Allah ba, sai dai in ana da hujja wacce za a zo da ita cewa akwai Allah biyu, to za su yadda. In kwa babu, to ba zai yiwu ba. Da sai ga abin ya ɓaci, sai suka ce to mun haƙura da zama cikin 'yan uwa da dangi da zaman gari. Suka waye gari suka zaɓi kogon dutse, suka je suka zauna. Allah ɗora musu bacci shekara 300 suka yi a cikin wannan kogo. Wato shekara 300, labisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wa zadadu tisa. Wato suka shekara 300 cif, 300 cif. Wancan lissafi ne na masana, ya ƙur'ani ya amfani da shi ba, shekara 300 ne. So ya amfani da lissafin abin nan bauboniyar shekara da kowace ba bauboniya ba. In a bauboniya ce, to sai an samu 309, a wace ba bauboniya ba cikin 300 cif. To yasa sai faɗa haka 300 suka yi. Allah ya dinga canja su. A wannan lokacin Allah ya ce nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal. Allah yana canja musu a ƙarƙarin dama, ya canja musu a ƙarƙarin hagu. Sannan ga karansu ya kwanta, ba su ɗin zira'i bil wasili. Sannan Allah ya canja tafiyar rana, duk girmanta da abinta sai Allah ya canja ta. Wa tara shamsa idza tala'at, mai Allah ya ce tazawaru an kafi mu zatal yamin. In ta sai Allah ya sa ta kauce, kar ta taba su saboda bacci suke. Wa iza garabat taqarruduhum zata shimali wa hum fi fajwatin minhu. Suna cikin farfajiya, in rana za ta hudo ba za ta shiga cikin inda suke ba, za ta faɗi haka. Saboda me? Saboda sun yi wa Allah abin da yake so. Suka shekara 300 sannan suka tashi. Allah tabbatar da wahadaniyarsa, sannan kuma suka sake komawa. Ubangiji ya rufe mana tarihin da ga mana ga inda matasa suke yi. To haka tafiya take haƙi zuwa wanda na faɗa mana yanzu. To abin da nake so ba tsawaita zan ba, ina so in nusar da matasa cewa babban abin da ya dame mu a yanzu, farko ƙiuya. Ƙiuyan nan a ɓangaren karatu, ɓangaren karatu yanzu babu abin da za mu gaya wa 'yan kudu. Mu a lokacin da muke karatu mun isa mu faɗa 'yan kudu magana kuma ta zauna. Ko makarantar nan CAS ta Kano da a yanzu ne ba a isa a kafa ta ba. Saboda yanzu yanda 'yan kudu suke sata jaraba haka muke, mun lalace. Kuma muddar za a yi sata jarabawa, to ku tabbatar ba ku da soja a ƙasa amintattu, ba ku da 'yan sanda amintattu, ba ku da alƙalai amintattu, ba ku da lauyoyi amintattu, ba ku da likitoci amintattu, ba ku da ma'aikatan jiya amintattu, ba ku da duk wani abu da ku sani ba ku da amintacci. Domin wanda ya fara da sata jaraba ba abin da ba zai ha'inci ba. To wannan shine babban bala'in da muka fada. Lokacin da aka zo ana so a kafa CAS, 'yan kudu ca suka yi suka ce ba su yi da aka kafa ta ba. Aka tafi mitin na ƙasa. A wannan lokacin kwamishina na jin Dr. Sani Sufi ne da Sumala Ibrahim Shekarau suna ma'aikatar daraktoci kuma famsec. Aka je aka zauna da shi ministan ilimin na ƙasa baki ɗaya, dama da duk ministoci da kwamishinan ƙasa kaf za a haɗu. Sai mu muna so makarantar mu ta zauna, a ba mu izini mu kafa ta, su kuma can ba sa so. Sai ce to kawai wanda ya ce komai. Kafin a shiga mitin da aka zauna, kowa ya tashi daga kudu sai ya soki Kano, ba mu yadda ba kaza ka, sai ce ya ce kawai wanda ya ce wani abu. Sai da kowa ya gama, sai ya gama suka ce kai kwamishinan ilimi da ka zo daga Enugu, Idan mutum yana son ɗansa ya sami credit 9, in bai samu ba me zai faru? Sai kisa. Shugaban makaranta sai a kashe shi. Ya ce to zauna. Kai da ka zo daga Lagos, idan ana so yaro ya samu credit 9 bai samu ba, ya ce sai da kuwa. Malamin makaranta ya daku ba za a ji a jikinsa. Ya ce zauna. Sai gama ya ce to su kuwa wa'yannan 'ya'yansu ba sa ta jarabawa. Jarabawar ba sa ganin ta sai a gurin. An fito da ita an kife, sai lokacin da aka ba su izini su buɗa sannan suke gani. To idan wa'yannan suka faɗi a jarabawa, dole a ba su wata dama da za su yi su ciki, ba irin ku ba. Ku je ku buɗe makarantar ku. Da yanzu ne ba abin da za a kafa hujja a yi. Ba abin da za a kafa hujja a yi. An shiga wani irin abu daban. Ko ni lokacin da ina SAS, duk daren duniya in ka ga na sa kaina haka a kan fulo na kwanta, sai na haddace baiti 30 kullum, kuma har yau suna kaina. Duk littafin da na karanta daga alif zuwa ya, in na bi shi na gama shi kenan, na gama da shi. Shi yasa hatta digiri da ina yi, dissertation ɗina a cikin kwana 7 na gama shi. Masters bincike na ga baki ɗaya a kwana 1 na yi. Duk abin da nake so a kwana 1 na zazzage shi. Saboda dagewa ake a tsaya ai karatu. A tsaya ai karatu. In aka shiga makaranta lokacin littattafai ba mu aiki, ana shiga sai a ce an ɗauki kwana 14. Wane ya zo a sa maka kujera a tsakiya, sauran su zo su kewaye, a ce ka zazzage abin da yake littafin. Sai kai bayaninsa kaf, sauran suna ji su ma sun karatu irin naka. Idan ka rage wani abu sai su ce ka rage guri kaza, kuma dole ka tabbatar ka rage sai a gyara. Haka ake. Asabar, Juma'a sai a taru a sauke Ƙur'ani. Asabar lokacin ana karatu Asabar a sauke Ƙur'ani. A kawo sadaka duk mu har haɗa a yi. Ni da 'yan ajinmu mu bakwai mun shiga jami'a ba mu da result. Ba result aka ɗauke mu a jami'a. Sai bayan mun zo tam zai cika, sannan aka ce mu ka result, kashe gari Allah ya fito da result da muka ci muka bayar.
Fadlullahi.